Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 74. Me yasa ya mata haka? Ya san ba son ta yake yi ba. Me yasa zai dinga mata abubuwa kamar waɗanda suka yi auren soyayya? Za ta iyaka bakin ƙoƙarinta don ta nisanta da shi, har sai ta gano inda dangantaka tasa ta dosa. Dan gaba ɗaya Aslam ya juya mata lissafi kwana biyun nan, kanta duk ya ɗaure. Kamar ma bata san me take so ba. Tabbas ta san tana son ya Arshad, sannan tana son rabuwa da ya Aslam. Amma kuma duk sanda take tare da shi sai ta dinga jinta complete, kuma ta dinga jinta da nutsuwa. Da farko bata fahimci hakan ba, sai a jiya da ya rungume ta. Ta kasa ƙwace kanta, daga ƙarshe ma bacci ya kwashe ta. A can ƙasa ranta ta ce, "A complicated marriage is enough. I can't deal with complication and confused relationship." Dan ɗazu idan ta tuno abin da ya faru a tsakaninsu jiya da yau da safe, sai ta ji tana jin wani iri. Ba ta ƙauna wannan yanayin kwata-kwata. Ba ta son abin da zai riƙa janta gare shi. Shi yasa gara tun kafin ta gama zama confused, ya kamata ta ɗau mataki. A haka Ummi ta shigo ta same ta. "Tunanin me kike?" Ta ji muryar Umma. Ta ɗago ta kalle ta, sai kuma ta mai da kanta ƙasa. Ta ce, "Ina kwana?" Murmushi Ummi kawai ta ce, "Lafiya." Sannan ta ce, "Oya, tashi ki shirya maza mai sauri mu tafi mu dawo." A idan kafin Ummi ta rufe bakinta, Hudan ta sauka akan gadon ta fita daga ɗakin cike da ɗoki. Murmushi kawai Ummin ta, ita ma ta hauna ta shirin. Sai past 11 sannan suka shirya suka fito. Hudan ba ta yi wani kwalliya sosai ba. A baya ce a jikinta nude color mai kyau sosai. Ta yi rolling, ta ɗan saka lipstick, sai zobe da bracelet a hannunta. Ummi kuma lace ne mai kyau da tsada a jikinta, peach, da farin mayafi da jaka da takalmi. Suna baya suna ɗan taɓa hira, direba na jan su, haka suka kama hanya. A wani babban mall Ummi ta ce wa direban ya ɗan tsaya. Sai da suka fita tukunna ta ba Hudan kuɗi, ta ce ɗazu Aslam ya ce a bata ta siyayya tsaraba ta kai gida. An gode kawai ta iya cewa, daga nan suka shiga suka yi 'yar siyayya tsaraba suka fito. Ummi tana lura da yadda mood ɗin Hudan ya canza, dan daga lokacin da ta ambato sunan Aslam. Sai da ke ta fassara yanayin nata, amma ta kasa. A haka direba ya fakin a ƙofar gidan Madu. Suka fita, direban ya taya suka yi kayan har bakin ƙofar falo, daga nan suka sallame shi. Bayan sun yi da shi ƙarfe 3 na yamma zai dawo ya ɗauke su. A falon ƙasa suka tarar da mama tana zaune tana kallo. Sallama su ce ta sanya ta mai da hankalinta bakin ƙofar. Kamar a mafarki haka ta ji. Nan take wani farin ciki ya lulluɓe ta. Cikin farin ciki Huda ta aje ledojin hannunta a bakin falon. Ta ƙarasa da gudu ta faɗa jikinta ta rungume ta. Tabbas mama ta yi farin cikin ganin ‘yarta oba, amma sai ta maze, ta zaro ta daga jikinta ta fara mata faɗa, wai me yasa ta fito? Dududu yaushe ma aka kai ta. Ummi ce ta ƙaraso inda suke, ta ce, "A yi haƙuri mama, ni ce na ce ta rako ni." Murmushi maman ta yi, dan ita ta manta ma Hudan tare take da baƙuwa. Hakan ya sa ta ɗan ji kunya barinta da suka yi a tsaye. Cikin fara'a ta ce, "Bismillah, ki zauna. Yi haƙuri, wannan ta gudo ta barki. Bata ma tsaya kun ƙaraso tare ba." Murmushi Ummi ta sannan ta ƙarasa ta ajiye da hannunta a gefe, tukunna ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da mama ta yi mata nuni da su. Tana zama mama ta yi kicin, sai da ta cika mata gabanta da kayan kwalama da lemu, sannan ta nemi waje ta zauna tana raba ɗayan biyu. Ko dai babar Awwal ko kuma matar Abba. Amma anya kuwa matar Abba za ta yarda ta zo kuma ta yi mata fara'a har haka? "Ina su Hajiya, na ji gidan shiru." Murya Huda ta katse mata tunani. Sai da ta ɗan yi jim tukunna ta ce, "Tana gidan Baba Talatu. Baba ne aka dawo da shi, wai ba shi da lafiya sosai." Allah ya ba shi lafiya, shi ne abin da Huda ta ce kawai. Dan jiya ma sai da suka yi magana ita da Sakina. A yanayin take-taken Baba Talatu, so take ta fake da rashin lafiyar baba a mai da mama gidan shi. "Kafin ku tafi ya kamata ki shiga ki duba shi." Hudan ta ji muryar mama. "To," kawai ta ce, kafin ta ce mata, "Sakina fa?" "Jiya ta ce min tana nan." Cikin siga zolaya maman ta ce, "Amarya dai zaki ce. Ta tafi. Gobe suka ce za su je gidan dangin babanta da shi da yayansa. Babansu ya yi tafiya. Nan da sati 2 kuma insha Allahu za su koma har da suka wannansu da mahaifin nasa a saka rana." Murmushi suka yi daga Hudan har Ummi. A tare suka ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi." Kafin Ummi ta ɗan nisa ta ce, "Dota ɗan ba mu guri ko?" A hankali Hudan ta miƙe ta wuce sama ta ba su su kaɗai.
Gyaran murya Ummi tai suka ɗan sake gaisa kafin ta ce, "Ni Maryam ban san ta ina zan fara ba. Abu biyu ne yake tafa da ni, wanda duk biyan alfarma ce na zo nema daga gare ki. Amma ina ga gara in faɗa miki na farkon don shi ya fi hana ni sukuni a rayuwata." Tabbas tun lokacin da ta ji ta kira Huda da Dota ta fahimci Zainab ce. A hankali mama ta gyara zama ta fuskance ta da kyau kafin ta ce, "Ina sauraron ki. Allah ya sa zan iya taimakon ki." "Za ki iya, insha Allah." Shi ne abin da Ummi ta ce kafin ta ci gaba da cewa, "Sunana Zainab. Na san kin sanni a baɗini, a zahiri kuma yau gani a gabanki. Da farko ina mai neman alfarmaki Maryam. Dan Allah, dan Annabi ki samu ki creating space a cikin zuciyarki, ki yafe min laifin da na miki shekarun baya, sannan ki yafe min laifin da na ta maimaita ina nanatawa da akan Abba kar ya dawo gare ki. Ba dan ni ba, tare da taimakon sa Adama. To da tuni tun a karan farko lokacin da kika tura mishi da saƙon nan, na san da kun koma kun ci gaba da zaman ku cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Amma biyo zuciya da san rai suka kai ni ga aikata makircin da wallahi ni kaina idan na tuna kunya kaina nake ji. Na san I'm asking for a lot. Na san da wuya ki yafe min. Na san ko da a ce kin yafe min, to ba lalle ki daina gani na da abun ba." A hankali Ummi ta share hawayen da suka zubo mata, sannan ta ɗan zamo daga kan kujera ta durƙusa. Da sauri ita ma mama ta sauka akan kujera ta ce, "Dan Allah karki haka. Already ni kam na daɗe da yafe miki. Besides ba ke ce kika sa Abba ya sake ni a wannan rana ba. Kawai dai kun haɗa mu faɗa ne wanda a yanzu ya riga ya wuce. Komai ya wuce. Don haka na yafe miki. Ubangiji ma ake masa laifi a nemi gafara kuma ya yafe, ballantana ni? Ki manta da komai, ki sa a ranki in dai dan ta ni ne to kamar komai bai faru ba. Dan Allah. Sannan ki daina ɗora laifin da ba naki ba akan ki ke kaɗai dan Allah." A Ummi bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. A hankali mama ta rungume ta, ita ma tana nata hawayen da bata san dalilinsa ba. Sai da ta share hawayen nata sannan ta saki Ummi. Ta gyara zamanta ta hau lallashinta. Da kyar mama ta samu ta yi shiru. Umman ta kamo hannunta duka biyu a cikin nata ta ce, "Na gode ƙwarai. Sai alfarma ta biyu. Ina roƙonki da ki daure. Na ji, kuma na san yadda Abba yake ta faman bikonki, amma kin ki amincewa. Na san kina da gaskiya ta wani ɓangaren. Amma kuma duk inda aka je aka dawo Abba ya fi ki gaskiya. Ki yi haƙuri ki daure. Ki komo gidanki na farko. Na tabbatar har yanzu kina son Abba, kuma a cikin shekaru 19 nan da na yi da shi a matsayin miji, na fahimci zuciyarsa ba ta bace, taki ce. Ba zan taɓa mallakar abin da ba nawa ba. Kuma in dai ba kya tare da shi, to ba zai samu nutsuwa ba. Ni kaina kuma ba zan samu koda kaso 1 cikin 10 ne na kulawa da ya kamata ya bani ba. Ki daure, kar ki cuci kanki ki cuce ku. Ki dawo kusa da ‘yarki, kusa da masoyinki. Ku ƙarashe rayuwarku just like it was supposed to be. Kar ki damu da kowa. Ke dai kawai ki abin da zai sanya ki farin ciki dan Allah." Da sauri mama ta ce, "A'a Zainab, gaskiya wannan." Cikin kasai ta Ummi ta ce, "Na ce alfarma nake nema a wajenki. Amma idan kika duba za ki ga kamar a cakuɗe take da shawara. Shawara da duk wani masoyinka na gaskiya zai baka. Sannan idan kika yi haka, za ki sanya mutane da yawa farin ciki. Kin ga na farko Abba, ta biyu Huda, sannan ta uku ni." Da mamaki mama take kallonta. Murmushi Ummin tai sannan ta ce, "Tabbas, dan ni gani nake yi ma ko Abba ba zai kai ni farin ciki ba, saboda kin ga na farko zan gan shi cikin farin ciki, sannan zai daina blaming ɗina akan na raba ku. Sannan idan ba gani ne na gyara abin da na ɓata ba, to wallahi har abada, har in koma ga mahalicci na, ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ganin ku tare a yanzu, living together happily, zan iya ce miki shine abin da nake da kwaɗayin gani a yanzu fiye da komai a rayuwata." Zuwa yanzu mama kam ta rasa bakin magana. A hankali Ummin ta ce, "Ki yi tunani mai kyau, don Allah Maryam." Mama ta sauke wata nauyi ajiyar zuciya, tana kallon ta kawai. Sai a lokacin Shuwa da ta shigo tun ɗazu ta yi masa sallama. Suka ɗago suna kallon ta, ita ma su take kallo har ta ƙaraso tsakiyar falon inda suke. Jikinta da a sanyaye. Cikin mutunta Ummi ta gaishe ta, ita ma ta amsa mata cikin karama da kulawa kafin ta ƙaraso ta nemi waje ta zauna. Ta tambaye ta ya mutanen gida. Sun ɗan jima kafin Huda ta sako. Shuwa na saitin matattakala, don haka da ita ta fara tozali. Salatin da ta rafka sai da ya firgita da su mama, don haka suka juya suna kallon inda suka ga tana kallo. Ita kanta Hudan sai da ta tsorata. Don kafin ta ƙaraso ta rufe ta da faɗa, don me yasa za ta fito? Aslam ɗin ne ba ta izini saboda shi sakare ne irin ta? Ko dai satar hanya ta yi ta fito? Da kyar ta iya tsaya ta amsa gaisuwarta, daga nan ta ce mata su kama hanya maza maza su koma gida. Wannan shirme ba da ita ba.
Ita tun da uwarta ta kawo ta duniya bata taɓa ganin amarya ta fito ba bayan sati 2. Da kyar ta yadda suka ɗan jira direban bayan sun kira shi. Don kuwa cewa ta bara ta yi wa abban ya Jamilu magana ya mai da su. Ai bai daɗe da ka babu ba, akwai mota a hannunsa. Ba a wani daɗe ba direban su ya ƙaraso. Baya da wurin ta iya ta fara shirin tafiya ba don taso ba. Haka nan ta yi wa Shuwa sallama, ta ba su tsaraba da Aslam ya bata kuɗi suka siya. Daga nan ta ce mama za su yi waya anjima, dan da akwai magana da ita ma za su yi da mama. Har mota mama ta raka su, haka nan ta tafi tana ta kumbure-kumbure. Sai da Shuwa ta ga tafiyar su tukuna hankalinta ya kwanta, yadda ta bi ta ɗaga hankalinta haka zaka ce Hudan wani gagarumin laifi ta yi. Mama tana dawa daga raka su ta zo ta nemi waje ta zauna a gefenta kan tirisita ta ce, ki yi haƙuri Hajiya, ni ma sai da na yi mata faɗa wallahi. Wai Ummi ta rako, shi yasa. Kin san su familin su boko ya ratsa su, da yawa ba su wani damu da al'ada ba. Amma daidai da haka na san inda a ce a waje ɗaya suke da momi, ba za ta bar ta fito ba. Ta ƙarashe magana tana ɗagowa ta kalli Hajiya Shuwa, wadda tunda ta fara magana ta tsare ta da idanu. A hankali ta ji ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, Maryam. Na'am mama, ta amsa a hankali. Wata ajiyar zuciya ta sake saukewa sannan ta ce, na ji duk abin da Ummi ta ce miki yanzu. Wani yawo mama ta haɗiye kafin ta ce, Hajiya na gama deciding tuntuni. Ba zan koma Abba ba, ba kuma zan koma Baba ba. A banni kawai. Ita ma ummin dan ta ƙi yarda ne ta saurare ni. Da abin da na shirya gaya mata kenan, tunda hakan ne ra'ayina. Bana jin kuma zan canza, ko da nan da shekaru nawa ne. A hankali shi wata ce, me yasa? Da tsananin mamaki mama ta ɗago tana kallonta kafin ta sake yin ƙasa da kanta ta ce, Hajiya don girman Allah karki biyo Babu Talatu. Kar ki biye mata wannan karan. Har yanzu wasu lokutan ina jin raɗaɗi a ƙafata idan abin ya motsa. Bayan ƙafata har a cikin zuciyata ina jin tsananin raɗaɗin azabar da na sha a hannun Yaya Usman. Dan Allah Hajiya karki ce in koma gidansa. Ta ƙarashe magana tana mai ɗago kanta ta kalli Shuwa da idanuwanta da suka fara zubar da hawaye. A hankali Shuwa ta yi wani sassanyen murmushi sannan ta kamo hannunta duka biyu cikin nata, ta ba ta dukkanin attention ɗinta, tukunna ta ce, gidan Abba fa. A zabura mama take kallonta saboda bata taɓa tunanin jin wannan magana daga gare ta ba. Kasa magana ta yi, bakinta ya hawarwa da alamun akwai abin da take son ta ce amma ta kasa. Shuwan ta ce, Maryam, ko ni na kawo taurin zuciya duniya, ba zan taɓa barin ki ki koma gidan Usman ba, in dai ina da rai a doron ƙasa. Wani kuka ne ya taho mama lokaci ɗaya ta sake shi. Tana sauraron shi wata ci gaba da magana. A baya na yi kuskure. Idanuna sun rufe da takaici da kuma baƙin cikin ganin kina ‘yata, amma kin kasa yi min biyayya. Wanda hakan ya kai ni ga jefa rayuwarki cikin taskun da na kasa taimakonki, kuma na kasa ganin hakan, har sai da ranar da aka kamin ki a kare. Ban san da wani baki zan baki haƙuri ba Maryam. Ban san ta yaya sannan ta ina zan fara baki haƙuri ba. Dan laifukan da na yi miki suna da yawa. Ina jin takaici yadda na kasa fahimta da ganin laifi da ba daidan da nake ta aikatawa da wuri ba. Ki yi haƙuri ki yafe wa mahaifiyarki Maryam, don Allah. Da sauri mama ta ɗago ta sa hannu ta toshe wa Shuwa baki tana kuka bil haƙƙi da gaskiya. Cikin kukan ta hau girgiza kai alamun ta daina roƙonta. Da kyar ta iya cewa, Hajiya don Allah ki daina roƙona. Ke fa mahaifiyata ce. Ta ya za ki ta roƙona haka? Laifi in dai ke ce kika yi min to na riga na saka a raina na yafe miki tun ma kafin ki aikata laifin. Kuka Shuwa ita ma ta fashe da shi. A hankali ta sa hannu ta janyo mama ta rungume ta suka yi ta kuka su biyun. Abin da ya gwanin burgewa kuma gwanin ban tausayi. Murya Abu Madu wanda ba su san da shigowarsa ba suka ji, ya ce, ni fa, za a iya yafe min nima? Sai suka ɗago duk su biyun suna kallon shi. Ya yi murmushi ya ƙaraso inda suke zaune ya zauna akan kujera shi ma. A gefen mama ya zauna. A hankali ya sa hannu ya dafa kafaɗarta ya ce, za a iya yafe wa Abu Madu shi ma? Da sauri ta faɗa jikinsa at the same time tana ɗaga masa kai alamar eh. Ya sauke ajiyar zuciya, wani hawaye mai cike da tarin ƙaunar ‘yar tasa da dana sani ya samu nasarar zubo masa a ido ɗaya. Ya sa hannu ya janyo shi da ita ma take ta nata kukan ya haɗa su guri ɗaya ita da Maryam ɗin ya rungume. Mama ta manta rabon da ta ji kwatankwacin irin wannan farin cikin a rayuwarta. A ranta ta shiga ayyana ashe za ta ga wannan rana? Ashe za ta sake samun wannan opportunity ɗin a rayuwarta? Allahu akbar. Ubangiji mai zamani, duniya juyi juyi, mahaƙurci kuma mawadaci. Tabbas idan komai ya zafi maganinsa Allah, sannan duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Kuka take tana gode wa Ubangiji tana sake godewa. A hankali Madu ya shiga rarrashinsa yana cewa su yi shiru. Da kyar ya samu shi wata shiru sannan ta taya shi lallashin mama, tukunna ita ma aka samu ta yi shirin.
Ta sa hannayenta ta kamo nasu, sannan ta ce, "Abba, Hajiya, dan Allah ne ma ku yi haƙuri akan yadda na gudu na bi Abba. Ku yafe min dan." Da sauri Abba Mari ya ɗora yatsunsa akan bakinta ya ce, "Ba komai Maryam, komai ya wuce, Allah ya miki albarka." Ta juya ta kalli Shuwa, tana murmushi, ita ma ta ɗaga mata kai ta ce, "Ya wuce, Allah ya miki albarka. Sannan ina neman alfarma nima a wajenki. Kamar yadda Umma ta faɗa. Ni ma in ba gani ne kin koma gidan Abba ba, to ba zan sami peace of mind ba. Ina so in gyara abin da muka taru ni da danginsa da Usman muka lalata. In dai kin yafe min da gaske, to ina son ki yi haƙuri ki koma gidan Abba. Hakan shine abin da zai sanya ni farin ciki. Shine abin da nake so da burin gani a rayuwata." Cikin shekar sabon kukan da ya towo, mama ta ce, "Amma Hajiya." Da sauri Shuwa ta ce, "Ba zan miki dole ba. Ba zan tilasta ki ba. Amma ina son ki sani hakan shine zai sanya ni farin ciki. Hakan shine abin da nake so. Hakan ne zai tabbatar min da na gyara abin da na ɓata, ya kuma taimaka min wajen jin sanyi kuma in yafe wa kaina. Ki daure, ni Shuwa ina roƙonki, ki koma gidan Abba. Na san har yanzu kina ƙaunarsa." Sun kuya da kai mama tai tana wani gunjin kuka mai ɗaci. A hankali Shuwa ta share hawayenta, sannan ta sa hannu ta shafa kumatun mama kafin ta miƙe ta bar wajen da sauri. Maryama da mama ta je yana cewa, "Ki yi haƙuri, ki bi shawarar duk wani masoyinki. Abba har yanzu yana ƙaunarki, ke ma kuma na san kina son shi. Ki duba ki gani, ko kwana 2 nan da suka wuce sai da suka zo nan shi da ɗan uwansa akan magana ki. Maryama, a zamanin nan ba lalle a samu mutumin da zai wata kwatankwacin irin ƙauna da Abba yake miki ba. Kamar yadda mahaifiyarki ta ce, to haka ni ma ba zan miki dole ba, amma zan baki shawara ki amince a maida aurenku da Abba. Hakan zai bashi nutsuwa da farin ciki na har abada. Dan a yadda na gan shi ranar da suka zo nan, na san babu abin da yake so da buri kamar a maida aurenku. Ni ma kuma haka nake so. Ita ma mahaifiyarki haka. ‘Yarki ma haka take so. Above all kuma na san ke ma hakan kike so a can ƙasa ranki. Kawai dai obstacle ne suke son tsaye da ke ga isa inda zuciyarki take so." A hankali ya shafa kanta ya ce, "Ki yi tunani mai kyau. Amma ina so decision ɗinki ya kasance abin da kike so ne, kuma kika tabbatar zai sanya ki farin ciki har ƙarshen rayuwarki." Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya fice don lokacin sallah ya gabato. A hankali mama take sauke ajiyar zuciya. Ta daɗe a zaune sai da ta fara jin kiran sallah tukunna ta miƙe ta wuce ɗakin ta zuciyarta fal sake-sake. Ta san cewa yanzu Abu baya tare da grandpa, amma fa duk inda aka je aka dawo uba uba ne. Ba a canza tuwo suna, kamar yadda take da tabbacin ƙiyayyata a zuciyar grandpa ba za ta taɓa canzuwa ba. Haka nan har dare mama jikinta duk yayi sanyi kamar wata mara lafiya. Shuwa da Abba ma da ba su sake mata maganar ba, dan ba sa so su yi ta pressurizing ɗinta. Haka nan suka yi dinner a tare, cike da so da ƙaunar juna, suna hira gwanin ban sha'awa. Wani irin farin ciki kawai mama take ji, wanda ta daɗe ba ta yi ba. A hankali kuma lokaci zuwa lokaci take ɗan fakar idanunsu, ta juya ta ɗauke ƙwallon da ta cika mata idanu. Da daddare tana shirin kwanciya, Huda ta kira ta. Kamar haɗin baki ita ma magana Abba ce take so su yi. Bayan sun gaisa ta gama ‘yan kame-kame kafin ta roƙe ta Allah da Annabi ta dawo gidan mahaifinta. Cikin son kawar da zancen mama ta sako wata hira. Ganin da Huda ta yi kamar ba ta son zancen ya sa ita ma bata sake mata magana ba har sai da suka zo sallama. Nan ɗin ma ɗan shiru mama kawai ta yi. Can kuma ta ce mata ta gaida Ummi da Aslam, ta yi mishi godiya, sannan ta katse kira. A hankali Hudan ta gyara kwanciyarta akan gadonta, ta kwanta da gingine tana mai kallon sama. Bayan sati 2, a zaune Ummi ta shigo ta tarar da Huda ta rafka uban tagumi. Ta yi murmushi ta ƙaraso inda take zaunan kafin ta dafa ta. A hankali Huda ta ɗago tana kallonta, wanda hakan ya sanya Ummin ta fahimci kuka tai. Karkatar da kai Ummin tai kafin ta ce, "Huda, ko ni ce Aslam fa ba kawo kuɗi ba, ko bikin Sakina za a yi ba zan barki ki je ba wallahi. Ke kika jawa kanki. Don haka karki ma zauna kina wani kuka. Ai baki ma kuka ba. Ki jira sai abban ku ya dawo gobe. Na tabbatar in da ya ji labari, wallahi daga ni har ke sai kashinmu ya bushe. Bar ganin yana lallaɓa ki, in dai ya ji wannan zancen, to fa ba za ku kwashe da kyau ba. Kuma yanzu zuwa zan yi in gaya masa tun da kin raina ni." Da sauri Huda ta ce, "Wallahi Ummi ba raina ki ne ba." Cikin katsai ta Ummin ta ce, "Raina ni kika yi mana Huda. Kirikiri fa kika hana ni namban mama, saboda kin san in na kira ta na faɗa mata za ta yi miki faɗa. Kuma dole ki yi abin da ba kya so ɗin. So ba ma kya so ta ji. Ballantana har akai da ta yi miki magana. Amma ina kallon ki kina kallo na a cikin gidan nan yau sati 2 kina wasan ‘yan ɓuya da mijinki. Kuma ban isa in hana ki ki hani ba, tunda ni ban isa da ke ba." Cikin kuka Huda ta ce, "Allah Ummi kin isa."
Miƙewa Ummin tai kafin ta ce, "Idan har na isa, to ki tattara kayanki da kika kwaso da hannunki ki maida ki gyara ɗakin. Ki wanke toilet ɗin kafin ya dawo. Wallahi na manta yaushe zan ce na taɓa ganin Aslam yana gyaran ɗaki. Amma jiya da kanshi har mopping na ga yana yi. Kuma ba yadda ban yi da shi ba akan ya bari a gyara, amma ya ƙi. Saboda ya san nan ɗin tarakako ce, bai kamata a shiga ba. Dan me yasa shi yana mutunta ki amma ke ba za ki kwatanta ba? Ki tashi ki je ki koma. Sannan idan ya dawo ki ba shi haƙuri, kuma ki yi alƙawarin ba za ki sake ba. In dai har na isa da ke ɗin kenan, kamar yadda kika faɗa." Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice daga ɗakin. Sai da Hudan ta ci kukanta ta gode wa Allah tukunna ta tashi ta sauka ƙasa. Ta yarda za ta zauna a ɗakin, amma tabbas za ta cire kunya, tsoro da kawaici su yi agreement ita da Aslam. Aurensu ba na soyayya ba ne, a taƙaice ma ƙoƙarin kawo ƙarshen shi ya kamata su yi yanzu. Ba zai iya hautsina mata ƙwaƙwalwa da zuciya ba, bayan ba son juna suke ba. So gara su san inda suka dosa, kowa ya tsaya a iya limit ɗinsa. Ai wannan Huda, wannan Huda an yi mutuniyar kawai. Ya da taurin kan tsiya? Kar dai a je a dawo ki zo kina son Aslam kamar kya cire ranki. Mu je zuwa dai. Don mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.